Barka da zuwa tashar tsakar gida.
G-Fresh da Sadiya sun sake jonewa. Sina na yi kira da a kama matashin da ya nemo hoton mahaifiyar Kwankwaso. Lamarin G-Fresh da Sadiya dai ya zama tamkar drama ko wani shiryayyen wasan kwaikwayo, duba da yadda suke ta kwan gaba kan baya kan lamarin. Inda aka kasa gane waye ya kasa hakura da dan uwansa bayan alamu da dama da ke nuna tafiyar tasu ba za ta yiwu ba. Mutane da dama na ganin G-Fresh duba da hakikan cewarsa da bayanansa, ana ganin bilhaƙi yake son auren Sadiya. Abin ku da ke zuciyarsa wannan sai Allah. Yayin da a ɓangaren Sadiya mafi yawan masu tsokaci da sharhi sun tabbatar da ba san G-Fresh take ba, ba za kuma ta aure shi ba. Amfani kawai take da shi na wani lokaci saboda kasuwancinta. Kuma da bakinta ta tabbatar da cewa ba taɓa cewa tana son shi ba, shi yake kiɗansa yake rawarsa. Sai dai bayan rabuwarsa da Sadiya, an ga G-Fresh ya ci gaba da sha'aninsa, inda ya ci gaba da mu'amalarsa da mata kamar yadda ya saba kafin haɗuwarsa da Sadiya. Wanda aka kusancinsa da wata da ake kira da Baby Nice, yasa ake tunanin ita ta maye gurbin Sadiyar.
Ka ce mun zama 'yan sama jannati?
Ai mu 'yan sama jannati ne yanzu. Mun riga mun zama 'yan sama jannati Fonsto.
To yanzu
A wata duniya muke nan can kololin samaniya mai faru. So ga account ɗin mai gidanmu nan mai suna Amsar.
Amsar.
You know, babban mutum ne, ba sai mun gaya muku sunan shi ba. Kada ku damu, ba sai mun gaya muku sunan shi Amsar, amma like bai kamata mu gaya muku waye shi ba. Amma dai ku yi following ɗin shi.
Ku yi following ɗin shi, mai gidanmu ne Amsar.
Amsar, yauwa, ku yi following ɗin shi.
G-Fresh Alamin.
Mommy, Mommy, Mommy,
Daddy, Daddy, Daddy.
Kai ka gyara ni, kai ka saita ni, kai ka canja ni, ci zadani na, kai ka nuna ni, aka ga.
Me faru? Na'am, G-Fresh.
Wai ta ga Sadiya tana ce min yi haƙuri. Akan live, wai shine wai take kuka.
To I left. Left. Me ba wallahi kuka take, me faru?
Ta ga Sadiya tana ta turo hannun haƙuri, tana turo ba da haƙuri. Me haka ne wai? Kukan gaske kike yi ne? Me haka na kina zuba min hawaye cikin riga ta, me faru? Sai Sadiya ce matsalar ki? Kura ko ba. Ta kwashe kayanta. Tuta za ta ma nake ci ɗan mura uba. Ah, man duna aka yi ne.
Lafiya lau wallahi.
Kwana yi wurin ma man duna. Wallahi kuka take waye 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 waye.
Kwatsam a satin nan sai ganin G-Fresh ɗin aka yi da Sadiya sun sake junewa. Lamarin da ya sa wasu ke tabbatar da zarginsu na cewa Sadiyan ba za ta bar G-Fresh ba saboda yanzu zancensa ake yi. Rabuwa da shi ta ga an ci gaba da batunsa, an daina nata, inda ta ƙara kiransa suka sake kasida suka kuma ci gaba da lamarin su kamar da.
G-Fresh Alamin, Kano State Material.
Muna da jinja Kano.
Duk inda ka je Rabbana ya kare ka, ka dawo mini lafiya ka zo mu kasance. Bana so mata su kalli fuskar ka, duk wacce ta kalle ka Allah sa ta makance.
Kusan kallon ma ba za na gane ba, duk inda na je sanki ne yake bina, kuma duk inda na je ji nake kina zina, ko wata na gani ke kike gizo a bisa idanuna.
Suna ki kwantar da hankalinki, ke ƴar gata ce. Ke ƴar gata ce. Ba gurguwa ba ce ke, kina da miji.
Duk abin da nake hana ka baka hannuwa, baka hannuwa. In answer ne kake so, I will give you an answer with a good explanation. Baka hannuwa.
Kai yanzu fi sabidillahi dan kwana biyun da na sakar ma yan bala ja'o haka suka mayar man da kai.
Rashin zuciya Fonsto. Na yi amai na lashe Fonsto. Ta yi amai ta lashe kun gane me faru?
Hello viewers, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyida Sadiya Haruna, ina tare da G Fresh Al Amin.
The Kano State material and na ba da kanka a gurbe, na ba da kanka a tsare, na ba da kanka a lankwase. Yau 28 of May 2023 muna wannan bidiyon, muna so mu sanar da ku da cewa akwai wani sabon kasidan mu da muka yi. Oh my God, even me myself.
Yo, 28th of May, 2023, we're gonna release out the song tomorrow.
Even me myself, I can't wait to see saboda MSK Our director,
It's gonna be amazing. Kasida ce, it's very top. Very, very top.
Za mu dan sakar muku samantaɓi a Instagram page ɗinmu da TikTok page ɗinmu, amma idan kuna so ku gan full ɗin, ku garzaya ku je YouTube channel ɗin G Fresh Al-Amin TV ko YouTube channel ɗin
Sayyada Sadiya Haruna.
Yes.
Rashin zuciya Fonsto. Rashin zuciya. Rashin
Duk inda ka je Rabbana ya kare ka, ka dawo mini lafiya ka zo mu kasance. Bana so mata su kalli fuskar ka, duk wacce ta kalle ka Allah sa ta makance.
Kusan kallon ma ba za na gane ba, duk inda na je sanki ne yake bina, kuma duk inda na je ji nake kina zina, ko wata na gani ke kike gizo a bisa idaniya.
Sai dai kuma wannan lamarin ga Baby Nice ya zame mata babban ƙalubale, domin ko tuna aka mai da ita a tsokana. Masu ga irin ta nan na yi, masu zagin ta na yi, yanzu ta yi ba tsuntsu ba tarko ya koma gurin Sadiya, wanda har hakan ya sa ta fito ta magantu.
Yawwa, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokacin, ya kuke? So me yake faruwa ne? Yawwa, bawan Allah, ka ce mini Baby Nice yar gaske. Ban san abin da ke faruwa ba, amma idan har da gaske G-Fresh ya koma ma Sadiya, idan kina ma Allah da darajar iyayenki ne, ban ga ƙarshen ba. Ok, to ni wannan ai ba matsala na bane, ya koma ma Sadiya bai koma ma Sadiya ba, ni wannan duk ba damuwa na bane ba, saboda ni bana da time ɗin wani, kuma bana da time ɗin maganar wani. Matsalan su ne, matsalan shi ne, matsalan ta ne, ai da ba ni na haɗa su ba, ta su ce ta haɗo su ko. To kaga yanzu ba sai mu zuba ice ba, ba mu da matsala. Hello, na gaisuwa. Baby Nice ba ta da damuwa, ba da damuwar.
Wai shin wa'annan mutanen da suke zagi na, suke aibata ni, wai shin kun manta da cewa akwai ranar taku haihuwar tana nan tana jiran ku? Batun wai ba a bani tarbiyya ba a gidanmu, babu gidan da za a ce babu tarbiyya wallahi, sai dai gidan da babu babba. Duk kowane gida da ka gani akwai tarbiyyan da iyayensa suka koya masa, sai dai idan da kansa ya lalata tarbiyyan da aka bashi. Zagi, cin mutunci, me na yi muku? Menene haɗina da ku? G-Fresh Al-Amin wai ya daina sona, wai ya koma wa budurwar shi kuma. Ni wallahi dariya kuke bani. Ba ku ga yacce Allah ya ni ba? Ko na zo na baku labarin mun rabu, muna tare, ko mu ya tafi, ai akwai wasu. Ina masu yanke hukunci? Ina masu yanke hukunci a bisa ba su san ma me yake faruwa ba. Sabbin jan. Wannan fa shine ake cewa hoti ho rufin ɗaki da ɓarawo. Kuna kallon mu sakarkaru, muna kallon ku. Ba wai. Ni da kuke gani na, Baby Nice yar gaske. Wallahi, wallahi, ba duk zagin da kuka mini, duk aibatanin da kuka yi ko, wallahi daɗi nake ji. Saboda me? Ba ni da alhakin ku. Idan laifi nai, ba ku nai wa ba. To akan me za ku zage ni? Ku faɗi alkhairi ko ku shiru a kaina. Amma ba za ku faɗa ba, zagi, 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 zagi. Wallahi ba zan rama ba. Za ku ga alamun rashin tarbiyya kenan ta ban. Kai, ni fa kununa nake sha. Ina yarinya ta, me zai haɗa ni kishi da manya da iyayenmu? Allah ya kiyaye. Kununa nake sha da mamata ta dama, shi nake sha.
Saboda haka ba ni da pressure. In na haka na haka in ga ummata. To me zai dame ni? War. Ina masu yanke hukuncin nan ne? Ina masu yanke hukunci? Ina masu yanke?
A nan kuma game da wannan salon siyasar da Kanawa suka tsoro da shi na cin zarafin uwa ne, lamarin ya ɗaga hankalin jarumi Ibrahim Sinana bayan da ya ga wani matashi ya lalubo hoton mahaifiyar Kwankwaso ya wallafa gami da sa mata sunan banza da zumma mata irin cin mutuncin da ake yi wa mahaifiyar Rarara.
Tangale-tangal rashin sani yaran tsula. To, ina masoyan Rara waɗanda suke bakin cikin irin zagin da ake ma mahaifiyarsa, ana kafa hotonta ana cewa tsulanya kaza kaza, kamar yadda ne muku alkawari na ce zan kafe muku hoton uwar Kwankwaso. To sha Allah ga hotonta na samu. Kun ga sai mu yi shiri, zan ɗora muku hotonta. Idan na ɗora muku hotonta, irin abubuwan da ake ma mahaifiyarsa mu ma sai mu rama, sai su ji da daɗi ko babu daɗi. Kun san mu za mu fara, muna farowa ne daga sama, ba wai daga ƙasa ba. Baya ga na gama muku da mahaifiyar Kwankwaso, zan ɗora muku mahaifiyar na Boraska da Naziru Sarkin Waƙa.
Sinana ya nuna ɓacin ransa game da kira a gaggauta kama matashin domin Kwankwasa ba sa'ar Rarara ba ne, kuma ma ba Kwankwasa ne ya sa a ci mutuncin mahaifiyar Rarara ba. A cewa san aka yi a gabansa ma zai iya hanawa, inda ya ja hankali kan salon siyasar ta rashin wayewa. Baya ga Sinana, wasu daga cikin 'yan APC ɗin ma ba su goyi bayan wannan gidadanci ba, inda shi ko matashin ya ci alwashin yanzu ya fara sai ya nemi hoton mahaifiyar na Buraska ma da Sarkin Waƙa. Da fatan Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau a gurguje na hawo wannan TikTok. Tun da nake harkar nan ta TikTok, ban taɓa ganin abu na rashin mutunci irin wannan. Yau ina cikin score na yi crossing da wani bidiyo na wani yaro. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, gwamnati sai ta gaggauta kamo wannan yaron. Kaba jama'a, ina za mu je da irin wannan rashin tarbiyyar? Kwankwaso ba yaro ba ne, Kwankwaso ba mawaki ba ne, Kwankwaso ba dan fim ba ne, Kwankwaso ɗan siyasa ne, kuma a siyasa kuma shugaba ne, jagora ne na al'umma. Jagora ne na al'umma. Ya za mu ringa tafiya babu tarbiyya? Arna ma ba sa yin abin da muke yi mu musulmai. Wannan irin rashin hankali ne da dabbanci. Yaro saboda kawai to Kwankwaso sa'an Rarara ne? Tun da ake wannan rashin kunya da rashin, ka taɓa jin Kwankwaso ya yi magana akan Rarara? Masoya ne da magoya baya, kuma Kwankwaso bai isa ya hana su su abin da suke so ba kansa, sai dai in a gabansa ne ya ce a'a. Amma yaro saboda rashin tarbiyya da baka san waye shugaba ba, baka san babba ba, baka san yaro ba, ka je ka ɗauko hoton baiwa Allah tsohuwar wannan bawan Allah ka sa, ba ma sawa ba dan ka yabe ta dan ka ci mutuncinta. To billahi lazi sai gwamnati ta ɗauki mataki, sai hukumar 'yan sanda an zakulo wannan yaron an yi hukunta shi, don in ba haka ba abin zai ta tafiya. Rashin imanin zai ta tafiya, rashin mutuncin zai ta tafiya, ba babba ba yaro kenan. To hukuma ta gaggauta kamo wannan yaron a hukunta shi, a hukunta shi, don wallahi in ba a hukunta yaron nan ba, wallahi sai mun yi kuwa an wa yaron nan jungle justice. Ka ɗauko hoton tsohuwa, ka taɓa jin Kwankwaso ya fito ya ce a zagi Rarara? Ko tun da Rarara yake wa Kwankwaso waƙoƙi na wulaƙanci, ka taɓa jin Kwankwaso ya ce wai ya bari? Babu wanda Kwankwaso ya sa ya zagi uwar wani, babu shi. Soyayya ce take sa mutane, kuma ana tsawatarwa. Duk wani magoyan bayan wanda ya san ciwon yana tsawatarwa akan irin wannan wulakanci da ake yi. Sannan yaro saboda baka da mutunci, baka taso da tarbiyya ba, ka ɗauko hoton tsohuwar baiwar Allah, tsohuwar Kwankwaso ka sa, ba ma sa ba kuma ka aibata ta, wallahi ƙarya kace. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka san law and order ba, doka da hukunci, wallahi wannan karin sai an hukunta ka. Kowa ya yi, ba ma kai ba, duk wanda ya irin wannan iya shegen. Haba, kasan musulmi mu zama kamar arna ma ba sa yin abin da muke yi. Wannan wace irin tarbiyya ce muke da ita? Tur da wannan manhaja wallahi. To billahi allazi sai ka san daga kan wannan hoton da ka sa na wannan baiwa Allah, daga kan wannan ka daina. Dan wallahi in ba hukunta ka ba, wallahi sai mun sa an hukunta ka, sai mun ma jungle justice. Wallahi mun dinga yin bidiyo kenan akan wannan abu. Wannan wulakanci ne ai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25.
Kana Salisu ya nuna masa matsayin uwa da tunatar da shi irin abin da yake jawo mahaifiyarsa. Inda a cewarsa inda zai amfani da ilimin da yake ikirarin yana da shi na addini, zai ci gaba da yin abin da zai taɓa mutuncin mahaifiyarsa ba.
Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.